الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau muna 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya dace da 24 ga watan 2 miladiya, shekara ta 2026. A jiya, in ba manta ba, mun kammala karatu a cikin Suratu Ar-Ra'd, sannan mun bayyana makasid, wato darussa da suke cikin Suratu Ibrahim. A yau insha Allah za mu yi bayanin wannan sura a dunkule kafin mu tafi zuwa ga ayoyin kamar yadda muka saba. A Suratu Ibrahim, ya farkonta, aya ta farko, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan aya kamar muƙaddima ce ko shimfiɗa game da bayanin shi Alƙur'ani, cewa littafi ne da Allah ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana tabbatar da cewa wahayi ne daga Allah ya zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma bayanin abin da Allah ta'ala ya jibinta manzo na isar da saƙon shi wannan littafin. Menene makasudin a isar da wannan littafi? Shine domin ya zamo sababi da kuma hanyar fitar da mutane daga bata da duhu na shirka da sabon Allah zuwa ga haske na imani. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara wato shimfiɗa da wannan aya ta farko, bayanin shi wannan Alkur'ani, cewa Allah ne yi wahayi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, da bayanin wato illar shi wannan wahayin shine domin a fidda mutane daga cikin duhuwa na ɓata zuwa ga haske na shari'a. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala aya ta biyu da ta uku yayi gargaɗi ga kafirai game da sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fifita duniya akan bin shari'ar da ya zo da ita. Kamar yadda muke ta bayani, galibi mutane idan aka yi musu wa'azi, abin da ke hana su bin hanya shine fifita duniya akan lahira. Duk wanda aka yi wa wa'azi yana da zuciyarsa tana da karkata zuwa ga duniyar, sai iga shi ba zai haƙura da ita ba, ya fifita ta, sai ya ƙyale lahirar, ya ce ko oho, ya biye wa duniya ɗin. Wannan kuma ɗabi'a ce ta kafirai, kuma wannan al'amari ne da yake jefa mutane cikin halaka. Ɗaukan duniya a matsayin ita ce komai, ita ce gaya, ma'ana ita ce gaba ɗaya abin da mutum ya sa a gabansa. Kuma galibi masu irin wannan suna zakatar da ba su yi imani da lahira ba, shi yasa kawai sai su ko kallanta ba sa yi, ba sa tana ta, kawai duniya ita ce a gabansu. Sai Allah ya ce wa wailul lil kafirina min azabin shadid, wato azaba a gidan wuta za ta tabbata ga kafirai, azaba mai tsanani. Su wane ne waɗannan? Allazina yastahibbuna alhayata ad-dunya alal akhirah, waɗanda suke fifita rayuwar duniya akan ta lahira. To kuma ba sa so su ga mutane suna bin hanyar Allah ɗin, saboda ɗabi'ar mutane idan mutum baya kan gaskiya kuma baya so ya ga mutane ma suna kan hanyar gaskiya. In yana kan ɓata sai iso kowa ma ya zamo irin hanyar sa yake kai. To suna fifita duniya akan lahira, sannan kuma suna hana mutane bin Allah, bin tafarkin Allah. Suna hana mutane, wa yasudduna an sabilillah wa yabghuna iwajan, suna ma ƙoƙarin ɓata hanyar Allah ɗin, su nuna ai ba hanya ce da ya dace a bi ta ba, ba hanya ce ta daidai ba. To irin waɗannan su ne wanda Allah ya yi wa gargaɗi da cewa suna da azaba a gobe alkiyama a gidan wuta, da ya ce wa wailul lil kafirina min azabin shadid, waɗanda suke da waɗannan sifofin. Shi yasa a ƙarshen aya ya ce ulaika fi dhalalin ba'id, suna cikin ɓata wanda yake manesanci. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala a aya ta gaba ya yi bayanin wato baiwa da ya yi ga wannan al'umma na aiko mata manzo da shi wannan Alkur'ani wanda Allah ya saukar da shi ne da harshen Larabci, tunda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Larabawa ne, duk da cewa saƙon shi saƙo ne na bai ɗaya, amma sai ya zaɓi harshen Larabci. Saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama na dukkan ɗan adam ne har izuwa tashin alkiyama. To kaga ba zai yi a raba saƙon da yarurruka daban-daban ba, sai Allah ya zaɓi yaren Larabci wanda shine ya fi dacewa a yi wahayin Ƙur'ani da shi, saboda cikar fasaharsa da kuma sanin wato ilimin Allah na cewa Alƙur'ani, ma'ana yaren Larabci, kowa zai iya fahimta saƙon da yake ciki.
Sai Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Ba ma aiko wani manzo face sai da yaren mutanensa, harshen mutanen. Sannan abin da muke aiko shi da shi shine bayani na saƙonmu, li yubayyana lahum, dan yayi musu bayani. Duk manzon da muka aiko za mu aiko shi ne da yaren mutanen ko harshen mutanen da aka aiko shi a cikinsu, domin da haka ne zai musu bayani su gane, ba da wani yaren daban ba. Saboda haka Allah ya zaɓi Larabci ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi da harshen Larabci zuwa ga Quraisha ko kuma Larabawa. To amma in manzon ya zo, shari'a ta Allah ce, shi manzo zai isar da sako ne yayi bayani, amma kuma Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama cikin bayi, fa yudhillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha. Wannan kuma sunna ce ta Allah. Dama dai ya riga ya kasa bayinsa tun lokacin da ya halicce su, ya ce waɗannan 'yan aljanna ne wala ubali, haula ila aljannati wala ubali, waɗannan kuma ya ce haula ila nari wala ubali. Haka Allah ya raba. Saboda haka duk da cewa ga saƙon nan bayaninsa ya fito fili, duk mai hankali yana iya fahimta, to amma kuma shiriyar ta Allah ce. Ko da an yi bayani wani ba zai shirya ba, saboda in ba shi da rabo duk bayanin da za a yi ba zai gane ba. Sannan sai Allah ya buga misali da cewa wannan saƙon da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi na Alkur'ani don ya fidda mutane daga duhuwa na shirka da bata da sabon Allah zuwa ga haske na shiriya, imani da shiriya da biyayya ga Allah, haka dai ya aiko Annabi Musa da irin wannan saƙon. Saboda waɗanda ake wa magana a lokacin, wato Qurayshawa, suna da labari na, tunda suna makotaka da Yahudawa, na annabawan da aka aiko a cikin Yahudawa kamar Annabi Musa, labarinsa ya shahara a cikinsu. To sai Allah yake buga musu misali cewa kamar yadda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan shari'a da haske, haka ya aiko Annabi Musa da wannan shari'a. Saƙon iri ɗaya ne. Walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayyamillah. Sannan kuma a cikin wannan saƙon sai Allah ya yi nuni zuwa ga sunnarsa dangane da bayi. Akwai abin da Allah ya ce ayyamullah, kwanakin da Allah yake nuna ayarsa ga bayi, ma'ana ta yadda masu imani sai ya tseratar da su kuma ya ba su nasara da ɗaukaka. Kafirai kuma duk da yadda suke jayayya da gaskiya bayan duk tsawon lokaci, a ƙarshe dai Allah zai karya su kuma ya zamo ƙarshen su ba mai kyau ba ne. Misali su ne abin da ya gudana ga Fir'auna, yadda ya gallaza Banu Isra'ila, Allah ya halakar da shi. Banu Isra'ila suna cikin rauni, Allah ya ɗaukaka su, ya ba su nasara. To sai Allah yake tuna Banu Isra'ila wannan ni'ima da ya musu na tseratar da su daga Fir'auna da kuma wato ba su maiwa a bayan ƙasa, ta yadda ya gadar musu da ƙasar bayan ya halakar da Fir'auna. To wannan akwai aya a cikin wannan, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna fi dhalika la'ayatin likulli sabbarin shakur. Sannan sai Allah ya ci gaba da bayanin abin da Annabi Musa yake gaya wa mutanensa na kira zuwa ga shari'a da kuma bin tafarkin Allah da tuna musu ni'imar da Allah ya musu na cewa ya tsamar da su daga halaka a hannun Fir'auna kuma ya ba su ɗaukaka. Wa idh qala Musa liqaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab. Sannan bayan wannan sai Allah ta'ala yake sake nanata cewa dai aikin da yake aiko manzanni da shi shine wato su isar da saƙon Allah na wahayin da ya yi musu da bayani, amma abin da yake na hukunci a hannun Allah yake, shari'a a hannun Allah take, shari'a a hannun Allah take. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi, shine ayat da malam ya karanta cewa in manzo ya zo da shari'a ya gaya wa mutane ya nuna musu, ba dole kowa ya imani ba saboda shari'a ta Allah ce, shari'ar ta Allah ce. Kuma sai Allah ya dawo da bayanin sunnarsa cewa kamar yadda ya kira Banu Isra'ila cewa su tuna ni'imar da ya yi musu na aiko Annabi Musa ya shiryar da su zuwa ga imani kuma ya ɗaukaka su ya halaka Fir'auna wanda yake azabtar da su. To sai wa Allah godiya, in sun yi godiya Allah ta'ala zai ƙara musu cikin ni'imarsa. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Wannan sunna ce ta Allah, haka Allah yake wato gudanar da al'amarinsa, cewa zai yi ni'ima ga bayi in sun yi godiya ya ƙara musu, in sun yi tawaye kuma ya janye ni'imarsa ya riƙe a barsa. Sannan Allah ya ci gaba da bayani dai cewa ya aiko manzanninsa da kira zuwa ga shari'a. Akwai waɗanda manzannin suka kira su zuwa ga shari'a amma suka ƙibin manzannin, Allah ya halakar da su. Allah yake ba wa waɗannan labari cewa irin abin da ya gudana ga waɗancan, ma'ana lokacin da manzansu ya zo ba su yi imani ko manzanninsu, to haka al'amarin yake. Duk wanda Allah ya aiko mishi manzo ya ƙi imani, to Allah ta'ala in ma dai ya halakar da shi, ya gaggauta halakar da shi a duniya, ko kuma ya jinkirta yi masa uquba har ya je ya gamu da shi a gobe alkiyama. Alam ya'tikum naba'ul ladhina min qablikum, shin labari bai zo gare ku ba? Ana tunawa waɗannan mutanen kafirai cewa ai suna da labari na labarin Annabi Nuhu da mutanensa, yadda ya kira su suka yi tawaye, Allah ya halakar da su. Wa adin wa samud, da adawa da samudawa, duk Allah ya aiko musu manzanni kuma suka yi tawaye, Allah ya halakar da su. Sai ya ce walladhina min ba'dihim, da waɗanda ma suke bayan waɗannan, ba iya waɗannan ba ne. Waɗannan misalai Allah ya buga da yawa. Allah ya aiko manzanni, mutanen sun ƙi imani, Allah ya halakar da su. Da yawa waɗanda Allah kaɗai shi ya bawa kansa sani dangane da su, la ya'lamuhum illa Allah. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati faraddu aydiyahum fi afwahihim wa qalu inna kafarna bima ursiltum bihi wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Ma'ana suka yi raddi ga annabawan su ba za su yi imani ba, suna shakku ma, suna kokonto cewa abin da manzannin suka zo da shi ba gaskiya ba ne. Shi yasa ma Allah ya siffanta ya ce faraddu aydiyahum fi afwahihim, ma'ana suka wato dora hannayensu akan bakunan cewa abin da ake faɗa ba gaskiya ba ne. To sai Allah ya buga misalai. Bayan ya buga misalai ya faɗi amana a ƙudurarsa da ikonsa na halittar sammai da ƙasa da abin da ke ciki, wanda wannan ya isa a ce kafirai sun dawo sun yi imani. Qalat rusuluhum afillahi shakkun fatir samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma qalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fa'tuna bisultanin mubin. Ma'ana irin yadda manzannin suka fuskanci ƙalubale daga mutanensu, irin abin da ya gudana na mai da magana, manzannin suna kiran mutanensu, su kuma suna musu raddi. Allah yake ba da labari, Allah yake ba da labari cikin aya ta 10 da ta 11. Sannan sai Allah ta'ala ya bayyana al'amarin da yake gudana tsakanin manzanni da kuma mutanensu waɗanda suke kafirce musu, cewa abin da suke gaya musu shine cewa ko dai su daina abin da suke na da'awa zuwa ga wato imani da Allah shi kaɗai, ko kuma su fidda su daga gidajensu. Wannan kuma abin da mutanen Makka suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan na ƙoƙarin ƙuntata masa shi da masu imani. Sai Allah yake bayyana cewa wannan sunna ce da ta gabata a baya, haka dama mutane suke wa manzanninsu. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina. To me yake faruwa in an yi hakan? Sai Allah ya ce fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimina. Abin da yake faruwa idan aka kai wannan wato matakin, to Allah ta'ala sai ya halakar da azzalimai. Idan suka ki imani kuma suka ce sai sun kori manzannin daga garuruwan da suke, to a ƙarshe Allah ta'ala na saukar musu da azaba ne, ya kama su da azaba ya halakar da su. Kuma in sun halaka a wannan duniya, azabar Allah za su fada a ranar lahira. Shine Allah yake ba da labari cewa in aka halakar da su, to za a jefa su ne a cikin azaba. Min wara'ihim jahannamu wa yusqa min ma'in sadid. Sai Allah yake bayyana irin azabar da za su gamu da ita a lahira. Allah yake bayanin wannan azaba domin gargaɗi ga ainihin mushrikai da suke tawaye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai bayyana cewa kafirai duk abin da za su aikata na aiki ba yi da wani amfani, domin Allah ba zai karɓa ba. Allah ba zai karɓi duk abin da suke ba muddin ba su yi imani da Allah ba. Duk wanda bai imani ba, ko da ya aikin alheri, Allah ba zai ba shi lada ba, domin sharaɗi na karɓa aiki shine imani da Allah shi kaɗai subhanahu wataala. Mathalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rih fi yawmin asif. Aikin kafirai in an je kiyama ba za su tadda komai ba, ko da sun yi wani abu da suke ganin abin alheri ne, aiki ne wanda yake ana yabansa a duniya, amma Allah ba zai ba su lada ba. Dan me? Dan ba su yi imani da Allah ba. Dan ba su yi imani da Allah ba, saboda haka Allah ba zai karɓi ayyukansu ba.
Shine abin da da Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wato an je lahira za su tadda aikin, wato aiki ba su da ladan aiki, saboda dama ba su yi imani ba, Allah ba zai karɓi aikin bare ba su lada ba. Sannan sai Allah yake ba da mashhad min mashahidi yawmil qiyama. Allah yake ba da wato kamar a ce sura na abin da zai kasance a ranar alkiyama. A cikin wannan sura Allah ya yi bayanin wani daga cikin al'amarin da bayi za su samu kansu a ciki a gobe alkiyama, shine jayayya tsakanin shugabanni da mabiyansu, waɗanda shugabannin suka ɓatar da mabiyan a duniya, suka zamo dalilin hana mabiyan bin Allah. An je lahira za su koka su mabiyan su ce to ai ga waɗanda suka hana mu mu bi gaskiya. Sai Allah yake ba da labarin abin da zai gudana tsakaninsu, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin suratul Baqara, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adaba wa taqatta'at bihim al'asbab. To a ranar lahira duk wani sababin da ya haɗa wa'annan mabiya da shugabanni a duniya zai yanke a lahira, domin kowa zai barranta daga juna. Mabiyan za su ce ai ga shugabannin suka halakar da mu, shugaban za su ce a'a ƙarya kuke. Shine Allah yake cewa wa barazu lillahi jami'an fa qala ad-du'afa'u lil ladina istakbaru. In an tashi alkiyama, masu rauni waɗanda suke bin shugabannin bata za su riƙa cewa inna kunna lakum taba'an, ai a duniya ku kuka ce mu bi ku, za ku yi mana gata a gobe alkiyama, mun bi ku ne saboda abin da kuke gaya mana. To gashi mun zo lahira, fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay, ga azabar Allah, za ku iya yi mana wani abu a yau? Tunda dama a duniya kuka ce kar mu bi gaskiya, kar mu damu, mu biyo ku a lahiran za ku, in akwai ta kenan, domin ba su yarda da ita ba. Da sun yarda da ba su yi hakan ba. In akwai ta, in mun je ma ai mu ne manya a can, in an je lahiran ma. Domin wannan shine abin da irin waɗannan tawaghi suke faɗa, masu inkarin lahira, domin suna ganin tunda Allah ya ba su matsayi a duniya, a lahiran ma su ne a gaba. Wala in rudittu ila rabbi inna li indahu lal husna. In an je lahiran ma ai yadda Allah iban a duniya haka za mu kasance a lahira. Wala in ruji'tu ko a suratul al-kahf, wanda yake gaya wa abokinsa game da cewa ya ji tsoron Allah, ya nemi masa wa'azi, sai ya ce to ai abin da yake da shi a nan a lahira ma mun je haka zan tashi a matsayina na wanda yake da shugaba kuma wanda yake da abin hannu. To saboda haka Allah ta'ala yake ba da labarin irin yadda za su barrantar da kansu daga mabiya. Sai suka ce kalu law hadana Allah la hadainakum, ai da a duniyan muna kan shari'a da hakan nan za mu shiryar da ku. To ba a daidai muke ba, saboda haka sai dai ku yi haƙuri da abin da kuka samu kanku a ciki. Sawa'un alaina ajazana am sabarna malana min mahis. Yanzu ga ma a lahira ai ba abin da za mu iya, gashi kun gani, ko ku yi haƙuri ko kada ku yi dai ba hanyar tsira, ba yadda za mu yi. Saboda haka za su riƙa wato barranta daga junansu, su talakawan suna Allah ya isa, su kuma suna cewa to ai duk ɗaya ne, halin da muke kuke ciki shi muke ciki, babu wanda zai iya kowa wani abu. Suna cewa fa haqqa alaina qawlu rabbina inna ladha'iquna fa aghwaynakum inna kunna ghawin, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin suratu as-saffat. Dama akan bata muke muka batar da ku, saboda haka yanda muke ciki haka za ku kasance a ciki, ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri duk ɗaya ne. Shine faɗin Allah fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikuna, duk za su yi tarayya a cikin azaba. Allah yana ba da labarin abin da zai kasance. Sannan kuma babban al'amarin da zai kasance a filin alkiyama shine shedan zai barranta daga dukkan wanda ya bi shi. Babu wani abu da zai kasance mafi girma a cikin mashahid na alkiyama irin wannan, ma'ana abin da zai shedan da kan zai fito ya barranta daga dukkan wanda ya bi shi, cewa shi ai ba shi ba ne ya sanya sarka a wuyanka ya jaka, shi kawai shawara ya baka ka bi, saboda haka me laifinsa shi? Shedan zai barranta gaba ɗaya, shine jagoran wanda yake abin nan kan bata, kuma shi yake ƙoƙari ya ɓadda mutane. Dama Allah ya gaya wa mutane, alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan innahu aduwwun mubin. Dama Allah ya gaya wa mutane, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah ya riga ya ba da labari an gama. Yanzu wane ne zai ce bai san shaiɗan makiyinsa ba ne? Ta yaya shaiɗan zai zo yi maka rudi ya batar da kai ka bi shaiɗan?
Ai ka san ka taɓe. Allah ya riga ya yanke hanzari, ya yi bayanin cewa shaidan ɗin nan maƙiyi ne ga ɗan adam. Abin da yake so shine ya batar da mutane su zama 'yan wuta tare, tun da shi Allah ya riga ya yi masa hukunci na wuta. An riga an gaya mutane. To duk wanda ya bi shaidan sai ya zargi kansa, domin an riga an gaya masa matsayin shaidan a wajensa, maƙiyi ne, kuma shaidan ƙoƙari yake ya tabar da shi domin ya aukar da shi cikin wuta. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, bayan Allah ya yi hukunci, 'yan wuta sun ga cewa wuta za su, su ce to ai ga shaidan shi yayi mana kaza, yayi mana kaza. Sai ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq. A'a, kar ku dora mun laifi. Allah ya aiko muku manzanni, ya saukan muku da littattafai, ya gaya muku gaskiya cewa abin da zai kasance muku alkawari na gaskiya. Alkawarin Allah shine alkawarin gaskiya. Haka shedan ma ya faɗa. Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq. Alkawarin Allah shine gaskiya. Sai ya ce wa wa'adtukum fa akhlaftu. Ni ku dama alkawari na ai ba me nake da shi. Abin da na gaya muku nace kiyama nan ba gaskiya bace ko ba abin da zai ka dama ƙarya nake. Saboda haka abin da na faɗa babu shi. Wa ma kana li alaikum min sultan. Kuma a duniya da nace kar ku ba Allah, ni ina da wani iko akan ku ne? Illa an da'awtukum fastajib. Kawai gaya muku magana ne kuka yadda. Kawai shikenan dan nace kai baka da hankali, Allah bai baka hankali. Ka duba shedan yadda zai rena masa hankali. Shedan fa yake gaya musu, da Allah ya baka hankali na gaya maka magana ka auna mana ka gani. Kawai ka bi ni abin nan kuma ka zo ka ce zaka zarge. Kaga abin yana da ban mamaki. Yace wa ma kana li alaikum min sultan, ba ni da wani iko akan ku illa an da'awtukum fastajabtum li. Kawai dan nace ku taho kuka bi ni abi yarima sha kiɗa, kuma shikenan sai ku ce za ku zarge ni. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Kar ku zarge ni wallahi. Kowa ya zargi kansa wanda ya bi shedan. In ji wa? In ji shedan kansa. Sannan sai ya ce ma ana bi musrikhikum wa antum bi musrikhiyya. Yau dai ba ni ba abin da zan iya muku, kuma ba abin da za ku yi min. Kowa abin da ya aikata shi zai gani. Saboda haka laifin ku naku ne, ni ma na san ina da nawa laifin, zan tafi da na kowa ya tafi da nashi. To shine Allah ya ce inna zalimina lahum azabun alim. Lalle azzalimai suna da azaba mai raɗaɗi a ranar alkiyama, wanda suka bi shaiɗan, alhali shaiɗan kiransu yake zuwa ga bata, zuwa ga hanyar wuta. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Haka Allah ya ce duk wanda shaiɗan ya kira shi, wallahi wuta yake cewa zo mu tafi. In ya bi shi wuta zai kai shi. Saboda haka ba ka da bakin magana. Kaga wannan sura ta suratu Ibrahim tana ba mu mashhad min mashahidil qiyama, wani abu da zai kasance a filin alkiyama wanda mutane waɗanda suka bi shaiɗan za su yi nadamar da ba za ta yi musu amfani ba, wacce ba za ta yi musu amfani ba. Sannan sai Allah ta'ala ya buga misalin imani da kuma wato kafirci. Kalimatul iman, kalma ta imani ya buga misali da kuma kalma ta kafirci da ya ce alam tara kaifa daraba Allah mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Kaga misali Allah yake bugawa, masu hankali su duba su gani. Wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce alkalimatu tayyiba. Duk wanda ya bita to abin da zai samu shine alheri. Ka shajaratin tayyibatin, kamar a dasa bishiya ne wato mai amfani, kyakkyawa, wata ke mai amfani. Ga ta ta tsaya a cikin ƙasa, ta tsaya kyam da kafarta, kuma ta yi reshe, ta yi sama, kuma gashi tana ba da amfani, tana ba da amfani. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Sai Allah ya ce wa yadribu Allahu al-amthal lin-nasi la'allahum yatadhakkaruna. Hikimar ba da misali da Allah yake buga a Qur'ani shi da dan mutane su ɗauki wa'azi da izina da misalin da yake buga musu. Kalmar la ilaha illallah, duk wanda ya riƙe ta to za ta yi masa amfani duniya da lahira. Kamar yadda wanda ya dasa bishiya mai amfani yake samun amfaninta, za ta yi masa amfani. Amma ɗayar kuwa, wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin. Amma mummunar kalma ita ce kafirci da shirka, to shi ko mummunan al'amari ne da yake bayi da ujtussat min fawqil ardi ma laha min qarar, abu ne da bayi da tushe, bayi da asali. Duk wanda ya bi to ya fada cikin halaka, sannan bayi da riba duniya da lahira, cikin hasara zai kasance. Sannan sai Allah ya buga misalin waɗanda suka riƙe alkalimatu tayyiba ɗin nan, la ilaha illallah, yadda Zai musu tagomashi da cewa abin nan in sun zo mutuwa Allah ta'ala zai ba su ikon su mutu akan kalmar la ilaha illallah, ta idan an tambaye su a cikin kabari za su iya ba da amsa. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Masu imani Allah zai ba su dace su iya amsa wato tambayar da za a yi musu a cikin kabari. Azzalimai kuma Allah ta'ala ya tabar da su, wa yudhillu Allahu zalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ba za su iya ba da amsa ba, saboda dama tun a duniya ba su riƙe wannan kalma ta la ilaha illallah. Sannan ayoyi suka ci gaba da bayani a cikin wannan sura mai albarka, suratu Ibrahim, bayanin sifofin waɗanda suka butulcewa Allah bayan yayi musu ni'ima. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Allah ya yi musu ni'ima da shiriya, amma suka ture wannan shiriya din, suka riƙe bata, kuma suka jefa mutanensu a cikin halaka. Me makomarsu? Jahannama yaslaunaha wa bi'sal qarar. Makomarsu shine wutar jahannama, kuma tur da wannan matabbata in ta zamo ita ce wutar jahannama. Sai Allah ya sake bayanin dai waɗannan suka musanya ni'ima da Allah ya musu da kafirci, ya ce wa ja'alu lillahi andada, sun sanya wa Allah kishiyoyi. Alhali kishiyoyin nan ba su suka halicce su ba, ba su suke riƙe da rayuwarsu ba, ba su suke azarta su ba, kuma ba su da abin da za su yi musu na amfani, kuma ba za su iya tsare su daga cuta ba. Kaga wannan babban butulci ne. Allah ta'ala shi ya halicce su, ya yi musu ni'ima, bal ni'imomi daban-daban, amma sai suka ƙyale bautar Allah, suke bautawa kishiyoyi da suka jingina wa Allah, su ne gumakan da suke bautawa da ababen bautarsu. To sai Allah ya faɗi makomarsu a gobe kiyama, cewa in a duniya sun ɗan ji daɗin duniya ƙanƙani a cikin wannan kafircin, to makomarsu fa inna masirakum ila nar, ita ce wuta a gobe alkiyama, ita ce wuta. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan sura, a cikin aya ta 31, yake kiran bayi zuwa ga imani da aiki nagari. Qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Kaga wannan kira ne ga mummune cewa su riƙe imani, su aiki na ƙwarai, saboda me? Zuwan wannan ranar da za a tsaya a yi hisabi, babu wanda zai tsira sai mai imani, sai mai aiki na gari. A yi imani, aiki na ƙwarai shine kadai zai ba da tsira a gobe alkiyama, domin a wannan rana la bai'un fihi wala khilal, babu abin da mutum zai je bayar na fansa wanda zai tseratar da kansa in ba ya je da imani da aiki na ƙwarai ba. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala aya ta 32 zuwa 34 a wannan sura yake bayanin mazahir li qudratihi, wato ƙudurarsa ga bayi da ni'imar da yake ni'imta su da ita dan su bauta masa shi kadai, su yarda da cewa Allah ta'ala shi ke ni'imta su da dukkan waɗannan ni'imomi, kuma hakkin da ya wajaba akan shi ne bauta Allah shi kadai ba tare da jingina masa wato kishiyoyi ba. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakum al-anhar. Yayi bayanin ni'imomin da ya gabayi, ya ce wa atakum min kulli ma sa'altum, ya ba ku duk abin da kuke roƙo ka tambaye shi. Saboda haka wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, in za ku kididdige ni'imomin da Allah ya muku ba za ku iya kididdige su ba. Amma duk da ni'imar da Allah ya ga dan adam sai yake wa Allah butulci. Sai Allah ya ce innal insana la zalumun kaffar. Amma dan adam daga cikin sifarsa shine yawan zalunta kansa, yawan kafirci da butulci. Duk wannan ni'imar da Allah ya yi wa dan adam, amma bai yi wa Allah godiya ba wajen bauta wa Allah shi kadai, sai da ya jingina wa Allah kishiyoyi, wanda Allah ya hana haka bayan ga ni'imomin da Allah ya yi wa ɗan adam. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo misalai na bayinsa masu godiyar ni'ima, shine Annabi Ibrahim alaihi salam, ta yadda Annabi Ibrahim wato ya gode wa Allah bisa ni'imomi da Allah ya yi masa, kuma ya tabbatar da tauhidi. Allah ya kawo labarin Annabi Ibrahim alaihi salam tun daga inda yake cewa rabbi ij'al hadha albalada amina har zuwa ƙarshen addu'a da yake yi ta godiya ga Allah bayan ya nemi tsari wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya nemi tsari Allah ya tsare shi da zuriyarsa daga bautar gumaka.
Yace gumaka ke bayanin makomar azzalimai, cewa duk abin da suke aikatawa yana gani, ya sani. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kar ka ɗauka Allah bai gani ba, ya rabkana gabarin sanin abin da azzalimai suke aikatawa. Allah yana gani, ya sani, yana yi musu jinkiri ne. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wato wannan ma'aya ce da take gargaɗi ga masu aikata zalunci, cewa Allah ya nemi musu jinkiri ne zuwa wata ranar da idanuwa za su kakkafe. Ma'ana a ranar alkiyama ɗan adam saboda musibar wannan waje ko kifta ido ba zai iya ba, idan kafewa zai yi, saboda wato kai ka ce zuciyar za ta biyo makogaro ta fita saboda tsoro da kuma ganin wannan yanayi da ɗan adam bai taɓa ganin irinsa ba. Saboda haka azzalumai ake gargaɗin cewa Allah ya san abin da suke aikatawa, ya yi musu jinkiri ne zuwa wannan rana, ranar da muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Ya siffanta irin yadda za su samu kansu cikin wato musiba da azaba tun kafin ma a jefa su gidan wuta. Sun sunkuyi da kansu, sannan ba sa iya kifta ido, suna cikin tsoro da fargaba. Duk wannan abin da ake karantawa, Allah ta'ala ya ce hadha balagun linnasi. Wannan fa duk abin da ake karanta muku balag ne, ma'ana ana isar muku ne da hujja. Wa'azi ake yi don ya zamo hujja, baka da hanzari in ka je alkiyama ka ce kai baka sani ba. Hadha balagun linnasi wal yundaru bihi, kuma gargaɗi Allah yake wa mutane. Wannan alqur'ani Allah ya saukar da shi domin gargaɗi. Wannan wa'azin da ake, duk wannan maganar sai an je kiyama ka ganka a filin alkiyama zaka ce tabbas ashe abin da aka yi wa'azi gaskiya ne. To yanzu ya kamata mutum ya riki wannan wa'azin. Gashi Allah ya iso ya isar masa da gargaɗi da wa'azi, da gargaɗi da wa'azi. Ma'ana duk abin da ake karanta na alkur'ani gargaɗi ne da wa'azi ga mutane. Wal ya'lamu annama huwa ilahun wahidun, dan san cewa Allah ubangiji na gaskiya Allah ɗaya ne abin bauta. Wal yadhakkara ulul albab, kuma masu hankali su ɗauki wa'azi da izina. An gama wa'azi, duk wanda aka karanta alkur'ani baya buƙatar wani wa'azi kuma. An gama wa'azi da alkur'ani, duk abin da yake buƙata ya ji na gargaɗi da shiriya an yi masa. Abin da ya rage shine ya ɗauka ya yi aiki da shi, ya zamo cikin ma'abota hankula. Shine hikimar da Allah ya ba wa ɗan adam hankali don ya zamo yana da ma'auni, ya auna ya gani menene maslaharsa, ya bi Allah, ya yi imani, ya inganta imani, ya bi Allah don ya samu tsira, ko kuma a'a ya ƙyale ya yi abin da yake so a duniya, ga kuma abin da ke jiransa a gobe alkiyama. To wannan wa'azi ne da Allah ta'ala ya riga ya saukar ga mutane, ba wanda yake da hanzari a wajen Allah subhanahu wataala. An riga an yanke wa mutane hanzari, Allah ya isar wa mutane da wa'azi da gargaɗi. Saboda haka abota wa Allah shi kadai, a yi abin da za a samu tsira, ayyukan da za a samu tsira a gobe alkiyama. Kaga a cikin minti bai wuce 10 ba, wannan shine a kunshe duk baki ɗayan sura, suratu Ibrahim, abin take ɗauke da shi na wato bayani a dunkule. Gashi wannan ita ce suratu Ibrahim. To mu ɗauki ayoyin a gurguje ɗaya bayan ɗaya, sai kuma mu karanta. Mun yanzu mun riga mun samu haske me ke cikin wannan sura. To ayar da malam ya karanta ta farko a sake karantawa, alif lam ra.
ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد.
Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan sura da alif lam ra, haruffan nan da ake buɗe surori, wasu daga cikin surorin Alkur'ani da shi, da muka yi bayani a baya. Malamai sun yi bayani cewa waɗannan haruffa, kamar yadda ya gabata, ana kawo su ne domin tahaddi da kuma ƙalubalantar Larabawa ma'abota fasaha, cewa wannan Alkur'ani da Allah ya saukar da harshen Larabci ne, wanda shi wannan harshe ake rubuta shi da waɗannan baƙaƙe, yarensu ne su Larabawa. Saboda haka Allah ya saukar da Alkur'ani a matsayin mu'jiza ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa idan suna ganin, ma'ana suna masa ce Alkur'ani ba daga Allah ba ne, su kawo kwatankwacin Alkur'ani, tunda ai da yaren Larabci ne kuma da baƙaƙen nan aka rubuta Alkur'ani. Kitabun, Allah ta'ala ya ce wannan littafin, ma'ana Alkur'ani, anzalnahu ilaika, mun saukar da shi zuwa gare ka ya kai wannan manzo, litukhrijan nasa, dan ka fitar da mutane, min adh-dhulumati, daga duhu, ila nuri, zuwa ga haske. Ma'ana Alkur'ani, wannan littafi mai girma, aka ce kitabu, ma'ana wannan littafi mai girma Allah ya saukar da shi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan me? Sai ya ce litukhrijan nasa, dan ka fitar da mutane. Kaga nan an ce mutane domin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi ne zuwa ga mutane baki ɗaya, Larabawa da Ajamawa. Wannan Alkur'ani littafi ne shirya ga ɗan adam tun daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin alkiyama. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Allah ya aiko manzon Allah ga dukkan mutane, ya kira su zuwa ga shiriya da wannan littafin domin ya fidda su min adh-dhulumati ila an-nur, daga duhuwa ta shirka da bata da saban Allah zuwa ga haske na shiriya da imani da kuma da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah ya ce huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Shine wanda yake saukar da ayoyi ga bawansa, wato bayyinat, wanda suke bayyanannu, suke ɗauke da hujja, wato wanda yake duk mai hankali yana iya gani karara. Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah yayi wannan wahayi ne dan ya fidda ku daga duhu na bata zuwa ga haske na shari'a. Bi izni rabbihim, kuma wannan sako da manzon Allah yake kiran mutane zuwa gare shi da izinin ubangijinsu ne, ai bi amri rabbihim, da izinin ubangijinsu yake kiransu zuwa ga wannan shari'a da mashi'arsa da iradarsa. Ila siratil aziz alhamid, zuwa ga tafarkin Allah wanda yake al-aziz, mabuwayi, alhamid, abin yabo. Sai ya jingina tafarkin zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. As-sirat yana nufin wannan addinin da Allah ya aiko manzon Allah da shi, shine musulunci, da ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan hanya ta ce mai kakkiya. To wannan hanyar ita ce hanyar da Allah ya aiko manzon Allah ya kira mutane zuwa gare ta, ita ce hanyar musulunci, addinin musulunci, wanda Allah ya jingina wannan hanya ko tafarkin zuwa gare shi subhanahu wataala, ya ce ila siratil aziz hamid, zuwa ga tafarkin Allah wanda yake al-aziz, mabuwayi, sannan al-hamid, wanda yake abin yabo. Wane ne Allah al-aziz al-hamid? Yace Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Allah da ya aiko manzon Allah da wannan haske na musulunci shine Allah alladhi, wanda yake lahu ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sama da abin da ke ƙasa mallakarsa ne, mallaka ta halitta, shi ya halicce su, khalqan wa mulkan, kuma shi ke mallakar su, wa tasarrufan wa tadbira, kuma shi yake gudanar da al'amarin su baki ɗaya, shi kadai subhanahu wa ta'ala, ba tare da tarayya ba. Shine Allah da ya aiko manzo da wannan hasken. Wa wailul lil kafirin min azabin shadid, kuma wail, wato azaba ta tabbata a gidan wuta, lil kafirin, ga kafirai, min azabin shadid, daga azaba mai tsanani, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su zuwa ga wannan haske da shari'a ta musulunci, amma suka kafirce, suka ki imani. Menene makomarsu? Shine faɗin Allah wa wailul lil kafirin min azabin shadid, wato azaba ta tabbata ga kafirai a ranar alkiyama, azaba mai tsanani, saboda me? Sun yi shirka, sun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ki su bi shi. Saboda haka makomarsu shine azaba da halaka mai tsanani a gobe alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake bayanin sifofin waɗannan waɗanda ya ce suna da azaba mai tsanani a gobe alkiyama, su ne alladhina
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد.
Allah ta'ala ya siffanta waɗannan kafirai da sifa guda uku a cikin wannan aya.
Da ya ce wa wailul lil kafirina min azabin shadid, ma'ana azaba ta tabbata ga kafirai. Wail wato wani halaka da azaba ta tabbata gare su, wato min azabin shadid, daga azaba mai tsanani da za a jefa su a cikin gobe alkiyama. Su wane ne? Alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, waɗanda suke fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Ma'ana suka mai da duniyar ita ce gayarsu, ita ce kadai abin da suka sa a gaba, ba su yadda akwai lahira ba. Shi yasa ma ba su yi imani ba, shi yasa ma ba su yi aiki don su samu rabo a lahira ba, don ba su yadda akwai ta ba. Yastahibuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, sun fifita wannan duniya kaskantacciya akan lahira wacce take ita ce madawwamiya matabbaciya. Saboda fifita duniya shi yasa ma ba su yi imani ba, suka tsaya ita iya ita kawai suke nema su ji daɗi a cikinta. Duk abin da za su yi iya duniya suke wa, ba su yadda akwai lahira ba, shi yasa ma ba su yi imani ba, ba su yi aiki da lahira ba. A nan kaga ana zargin waɗanda ana aka ce yastahibbuna, suna matuƙar ƙauna, domin daga alhubbu ne aka yi masa wato ziyada, kamar yadda ake faɗa a larabci. Kalma idan aka yi mata ƙarin haruffan nan na da ake ƙari a cikin larabci da su, to yana ba da ma'anar wato kamar mubalaga ne. Yastahibbuna, suna matuƙar son duniya, suna fifita ta, sun ta'allaka, zuciyarsu ta ta'allaka da ita duniyar. Ba yuhibbuna aka ce ba, a'a yastahibbuna. Kaga an yi ƙarin harufa uku akan hub. Suna matuƙar son duniya, zuciyarsu ta ta'allaka da ita, daɗin duniya suke so, abin duniya suke so, amma sun yi watsi da lahira. Kaga shi yasa Allah a waccan ayat da yake zargin irin waɗannan ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, bari dai kuna fifita rayuwar duniya ta yadda ma'ana kuka ɗauke ta ita kaɗai ce a gabanku. Sai ya ce wal akhiratu khairun wa abqa, amma lahira ita tafi alheri, wa abqa ita tafi dawwama, da za ku gane. Kenan abin da ake zargi shine me? Ta'allaka rai da duniyar da rashin yin aiki dan lahira, da rashin yadda ma. Domin wani lokaci idan mutum ya ce ya yadda akwai lahira, akwai kiyama, akwai hisabi, sai ka ce to yaya aikinka kuma yake nunawa? Aikinka ya nuna gaske ka yadda? Da ka yadda da ka yi imani, da ka yadda da baka saba wa Allah ba, da ka yadda da ka yi ayyuka na ƙwarai, domin me? Ka yadda akwai ranar da zaka riski wannan sakamako na aikinka. To amma kana aikata ayyuka na saban Allah, watakila ma da shirka ma, watakila da shirka da duk abin da yake na zai baran maka da lahirar, ko baka yi aiki na gari ba, baka yi aikin ƙwarai ba, amma duk da haka an ce lahira sai ka ce eh ka yadda, eh da baki ka yadda, amma aikinka bai nuna yadda ba. Dan me? Dan kana fifita duniya. Irin waɗanda su akan abin duniya komai suna iya yi, kamar yadda yanzu muke gani. Da yawa za ka ga mutane dan san abin duniya ko mulkin duniya ko wane ne, sun aje imani a gefe. Duk abin da yake na saban Allah suna yi, shirkan ma suna yi, ba irin wacce ba sa yi shirkar. Matsafa iri-iri suna bin su, suna duk abin da ka sani na saban Allah. Dan me? Kawai dan su samu duniya. Kaga kenan sun fifita duniya akan lahira, sun allaka rayuwarsu, sun rataya ta da duniya kadai, sun ƙyale lahira. Amma ba wai yana nufin cewa masu imani su in sun zo duniya kawai ba sa yin komai ba ne, zama suke kawai iya bauta sai su jira mutuwa. A'a, su ma ai duniyar baki ɗaya Allah da ya halicce ta, ya halicce ta nan a rayu a cikinta ne. Kuma duk abin da ya halitta a ciki ya halitta duk ɗan adam ya amfana ne. Abin da ba a so shine ka fifita duniya akan lahirarka. Amma ba a nufin cewa wai ka ƙyale duniya ba za ka yi ƙoƙarin inganta rayuwarka ta duniya ba. A ba haka ake nufi ba. Waɗanda suke fifita duniya akan lahira su Allah yake zargi, allazina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah. Amma kai mai imani kana wato daidaita rayuwarka ta cewa duniyar zaka amfana da ita domin ta zama maka mai tsani don ka samu lahira. Ke yasa Allah ta'ala ya bayyana a cikin Alkur'ani, kaga ya ce duniyar duka ya halicce ta abin nan da abin da ke cikin ta dan bayinsa. Domin ya faɗa cikin Alkur'ani, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shi ya halitta muku abin da yake cikin duniya baki ɗaya. Dan me ya ce lakum, gare ku? Kenan an halitta dan ku amfana da shi.
Abin da ba a so shine ya zamo ka manta da lahira, ka mai da duniya ita ce gaya, shine ba a so. Amma ka inganta duniyar ka abu ne mai kyau. Mai imani yana ƙoƙarin ya inganta duniyarsa, kuma haka nan baya mantawa da me? Da lahirarsa. Kamar yadda Allah ta'ala ya ja hankalinmu zuwa ga wannan a cikin Alkur'ani a gurabe da dama, cewa duniyar nan an yi ta ne don mai imani ya amfani da abin da ke cikinta don ya nemi lahirarsa da wannan. Ƙur'ani yana cike da wannan bayanin. Saboda haka baya nufin cewa wai mumuni ba zai tsaya ya nemi duniya ta yadda zai inganta rayuwarsa ba, haka ake nufi. Wanda ake zargi a wannan aya waɗanda suke fifita duniyar ne akan lahira, kamar ba su yadda da lahirar ba. Amma mummuni yana inganta duniyarsa domin ta zama masa tsani don ya samu lahira, saboda mutumin da yake cikin wahala da ƙangi da abin nan, yaushe ma ya samu nutsuwa? Kaga mai imani ya kamata a ce ya samu kyakkyawar rayuwa wacce zai bauta wa Allah cikin nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. An gane ko? Wannan shi yasa da yawa ba sa gane ma'anar zuhudun. Aka ce gudun duniya, ba ana nufin gudun duniya shikenan ka batta baki ɗaya ka zauna kana jira a taimaka maka, ba haka ake nufi ba. A'a, ka fifita lahirarka akan duniya, ya zamo baka ɗauki duniyar da matsayin da ita kaɗai ce a gabanka ba. A'a, ka san cewa lahira ita ta fi maka, ita ce wadda kake wato ƙoƙari ka samu ribarta. Amma ga ka a duniya nan, duk abin da kake kana yi ne domin ya zamo sila ko kuma tsani don ka samu lahirarka. Za ka yi sana'a, ka nemi abin da za ka ci, ka rufa kanka asiri don ka yi bauta cikin nutsuwa da kuma jin daɗi. Kuma Allah ma ta'ala ya zaburar da mu zuwa ga haka, domin ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ce da ya ambaci halittar duniya sai ya ce mai famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Ku tafi a cikin sassan ƙasa, ku ci daga abin da yake na arzikinta. Kaga an ba mu dama mu inganta duniyar, mu nema daga arzikin duniyar, amma kuma kada mu manta da me? Ilaihin nushur, komawar da za a yi ga Allah. Kenan yayin da kake neman duniya don ka inganta rayuwarka, ba ka manta cewa kuma dai kana komawa ne lahira gobe domin ka je ka samu abin da ka aikata. Saboda haka a nan ana zargin waɗanda suke fifita rayuwar duniya ne akan lahira, suka manta da ita. Allazina yastahibbuna alhayata ad-dunya, sannan ba su tsaya iya nan ba, wa yasudduna an sabilillah, suna hana mutane, suna wato hana su bin tafarkin Allah. Ay yamna'una man tattaji'u azaimuhum ila al-iman billah, suna hana waɗanda suke so su yi imani da Allah, su kange su ga barin bin hanyar Allah, su hana su bin hanyar Allah. Wa yabghuna iwajan, kuma suna ƙoƙari su ɓata hanyar Allah, ma'ana suna so su mai da ita karkatacciyar hanya, suna ɓata ta, ma'ana suna faɗan munanan maganganu akan tafarkin Allah, shi ai ba hanya ce mai kakkiya ba, ba ita ce hanyar tsira ba, domin mai su hana mutane bin hanyar Allah, suna ɓata hanyar Allah. To irin waɗannan masu aikata wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta cewa su ne waɗanda suke cikin azaba mai tsanani da aka yi bayani. Ula'ika fi dalalin ba'id, irin waɗannan suna cikin ɓata wanda yake manisanci, suna cikin ɓata wanda yake manisanci, waɗanda suka siffanta da waɗannan siffofin. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayanin aiko manzansa sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani wanda yake da harshen Larabci. Malai karanta ayar, bismillah.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Ya kasance a cikin Larabawa akwai waɗanda suka shiga addinin Nasara, addinin Nasara, addinin Nasaranci. Akwai kuma waɗanda suka shiga addinin Yahudanci. Kuma kar ku manta, Annabi Musa alaihi salam da Annabi Isa ba Larabawa ba ne, suna da yarensu. Saboda haka littafin da Allah ya saukar na Attaura da Linjila ba da Larabci ba ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi manzo ne daga Allah, kuma Allah ya nemi masa wahayin Alkur'ani da Larabci, su waɗannan sai suke cewa to ai littattafan da Allah ya ko na baya ba da Larabci ba ne. Su sun ɗauka cewa akwai yaren da Allah yake zaɓa iya wa'ancan yake aiko littattafai da shi. To sai Allah ta'ala yake gaya musu cewa a'a, Sunnar Allah shine in zai aiko manzo cikin kowace al'umma, yana aiko su ne da yaran da suke ganewa, irin yaran su. Shine Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko ba cikin manzanni da muke aikowa wani manzo illa bi lisani qaumi, sai da harshen mutanansa, sai da yaran da suke ganewa, li yubayyana lahum, dan yayi musu bayanin abin da muka saukan masa. Li yubayyana lahum, domin yayi musu bayani. Allah yana aiko manzanninsa ne da harshen mutanen da ya taho a cikinsu, ba da wani yare da za a zo ana faɗa a fassara ba, a da yaren da za a ga musu kai tsaye suna ganewa, kuma ya yi musu bayanin abin nan saƙon su fahimta. Fa yudhillu Allahu man yasha, amma kuma in manzon ya zo ya isar da saƙon Allah, ya yi wa'azi, ya yi bayani, shari'a kuma tana hannun Allah. Allah ta'ala sai ya tabar da wanda ya so da hikimarsa, wa yahdi man yasha, kuma ya shiryar da wanda ya ga dama da hikimarsa. Adalcin Allah ne cewa ya raba bayinsa, akwai wanda suke ‘yan wuta ne, duk wa'azin da za a yi ba fahimta za su yi ba. Wannan adalci ne na Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ya shiryar da wanda ya ga dama da ainihin taufiƙinsa, zai shiryar da wanda iso kuma ya ƙyale wanda iso a cikin bata. Wannan haka Allah yake gabatar da al'amarinsa, domin Allah shine al-aziz, wanda yake mabuwayi cikin abin da yake aikatawa. Buwayarsa da wato ƙarfin mulkinsa da isar Allah shine yake yin abin da ya ga dama. Ya aiko manzo da saƙo, manzon yayi wa'azi, yayi bayani da yaren da mutane suke ganewa. Shi kuma Allah ta'ala tunda shine mai iko mabuwayi, sai ya shiryar da wanda iso da zuwa ga shiriya, saboda shi mabuwayi ne mai aikata abin da ya so. Sannan alhakim mai hikima ne cikin abin da yake hukuntawa. Kenan da wayannan da Allah ya tabar da wayannan da Allah ya shiryar, duk ƙarƙashin hikimar Allah ne. Haka Allah ya so, kuma akwai hikima a cikin wannan. Akwai hikima a cikin yin hakan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi na shiryar da wani shashe na bayinsa da kuma ƙyale wani shashe a cikin bata. Duk da cewa gashi ya aiko manzo, ya aiko da littafi na shiriya, amma wasu ba za su karɓi saƙon ba. Sai Allah ya siffanta kanshi da sifa guda biyu na buwaya da kuma hikima. Buwaya shine shi ya halicci wannan halittar baki ɗaya, shine mai iko a kanta, kuma shine mai zartar da abin da ya so a cikinta. Shi ya so ya raba bayansa gida biyu, ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Shi ya ga dama ya haka. Shi yasa ya aiko manzo domin yanke hanzari ga bayi, amma kuma shari'a a hannunsa, manzon nashi isar da sako ne, shari'a tana wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu dakata kan wannan aya insha Allah ta'ala, gobe za mu karanta ta, akwai abin da ya rage a ciki da za mu yi bayani. Abin da muka karanta daidai, Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya ba mu fahimta da kuma yin aiki da shi. A kurakuran mu Allah ya mana afuwa, ya yafe mana. Allah ya karɓi ayyukan mu, ya yafe kurakuran mu. Allah ya zauna da kasan mu lafiya. Allah ta'ala ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ya ba mu ikon gyara halayen mu. Allah ya mana albarka a cikin garuruwan mu. Allah ta'ala ya tsare jinin musulmi da dukiyarsu a ko'ina suke. A wannan wata mai albarka muna roƙon Allah, muna tawassuli da ayyukanmu na alkhairi, Allah ta'ala ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Duk abin da muke gudu Allah ya tsare mu daga gare shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.